Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 68. Sai ya sa hannunsa a aljihu ya ciro wani abu mai kamar azurfa ya saka mata a hannunta. Sannan ya sake saka hannun nasa aljihu ya ɗauko sarewa ‘yar ƙarama kamar ta wasan yara ya miƙa mata. Ki busa wannan a duk lokacin da kika tuna da ni. Ya sumbaci goshinta. Sai ta limshe ido ta matse sarewa a hannunta sosai. Can kuma ta buɗe idon, sai ta ga babu shi a gabanta. Take ta miƙe tsaye ta fara waige-waige. Was, was, was. Ba ta ko iya furta sunan nasa saboda kuka da ya ci ƙarfinta. Sai waige-waige take kamar sabuwar mahaukaciya tana kiran sunansa murya a dashe. Sai kuma ta tsaya can tana ɗaukar numfashi kamar ba ita ba. Domin za ka rantse da Allah Fadima ba za ta iya shiga irin wannan halin ba saboda wani ya barta. Jin ta yi an taɓa ta a baya, sai ta jiyo da sauri, ta yi arba da wasun da ke sanye da tufafinsa na ɗazu. Sai dai fuskarsa ta yi kace-kace da hawaye kamar an yi yaƙin kuka. Idansa ma sun rine sun yi jajir kamar garwashi. Mutuwa zan yi don Allah kar ka tafi. Na ji wani abu a cikin zuciyata yana min nauyi sosai, kuma ya danne min numfashina, kuma yana sa min ciwon ƙirji kamar zuciyata za ta fito. Don Allah kar ka tafi, idan ka tafi abin zai dawo, zan iya mutuwa. Ta faɗa da kyar numfashinta na sarƙe mata saboda kuka da kuma nauyin zuciyar da take ji, abin da bata taɓa ji ba. Ta faɗa haka ne saboda bata san ainihin ya ciwon so yake ba sai yau. Don wani irin abu mai tsananin zafi da ciwo take ji yana suka bayanta da ƙirjinta. Sai ya saka hannunsa ya riƙe fuskarta, ya haɗe goshinsu guri ɗaya, ya limshe ido yana mai da numfashi a hankali, yana jin fiye da yadda take ji. Ka ce ya rufe idon nawa kaji, na yarda ya rufe idon na sai ni na aure ka. Ina son ka Wasin don Allah. Ina son ki fiye da yadda kike so na Fatime, amma babu yadda zan yi. Ba zan iya zuba ido ki cutu ba. Ba zan iya rayuwa cikin farin ciki ba bayan ke kina cikin wata damuwar. Sai ta kama hannunsa ta sake taɓawa, ta sake yi a karo na uku. Sai ƙarawa take so ba adadi, tana ta kuka. Wayyo Allah na. Tana ta yaƙar kukanta tana saka a zuciyarta domin ba ta son ya fito. San ba ta ma son ta yarda cewar Wasin zai tafi. Ko wani abin ne maka? Ya girgiza mata kai. Baki min komai ba. Saboda na ce Zainab maiya ce? Zainab ba maiya ba ce, iya ce maiya. Kuma ba saboda haka ba ne. Na faɗa miki idan ban rabu da ke ba, idan ki ba zai dawo ba. Kuma asirin da Hajiya Babba ta miki da Hajiya Talatu ba zai bar ki ba. Asiri suka miki aljani ya ɗauke ki daga can, ya dawo da ke nan, kuma ya manta da ke komai. Kaka ya ki aminta ya magana da aljani har sai idan na yarda zan rabu da ke. Kuma dole ne na aminta, saboda ni ba mijinki ba ne. Wasin a'a dan Allah, ka ba shi haƙuri, ka ce masa dan Allah ya yi haƙuri. Ya yi murmushi tare da hawaye a lokaci ɗaya. Babu wani abu da za mu iya yi, ki je ki yi ibadarki. Ya sake ta, sai ta yi tsaye a gurin tana jin cewar idan ta matsa tafiya zai yi. Zan yi marmarin murmushinki, ƙiriniyarki da ma komai naki. Ina son ki sosai. Sake zuba min maganin. Ta tara mishi hannunta tana kuka sosai mara sauti. Sai ya share hawayen idanunsa yana kallon fuskarta. Ba ki yarda da ni ba ne Fatime? Ta ɗaga masa kai alamar eh, ba ta yarda ɗin ba. Sai ya murmushi, idansa suka sake cika da ƙwalla. To rufe idonki ki miƙo hannunki. Idan na rufe sai ka tafi? A'a, zan tsaya har sai kin yarda. Sai ta rufe idonta ɗaya ta buɗe ɗaya. Na ma murmushi yana jin kamar ya kurma ihu saboda zai bar Fadime. Ɗabi'unta na daga cikin abubuwan da suke burge shi. Dole sai kin rufe duka. Ya faɗa cikin kuka irin nasa, domin ya san tafiya zai bar ta ɗin ba kamar yadda take zato ba. Sai ta rufe idonta tana saurare ko za ta ji wani abun ko ta ga wani abun, amma shiru. Hakan yasa ta buɗe idonta sai ta ga babu kowa a ɗakin. Ta fi ƙarfin minti 30 a tsaye tana ta hawaye, sai sauraron abin da ke mata yawo a zuciya take. Can kuma ta kai hannu ta ɗauki sarewar tana dubawa, hawaye har ba sa bari ta ga komai daidai. Ta duka ta aje sarewa, ta nufi inda take ganin hijabi. Ta ɗauka ta saka, ko tsaya neman da duma ba ta yi ba, ta yi sallarta a kan tile. Tana sallar tana hawaye har ta sallame. A lokacin da ta ɗaga hannunta ta yi addu'a, sai ta rasa abin da za ta roƙa, sai kawai ta fashe da wani irin kuka sosai. Muhsin yana dab da shiga mota wayarsa da ke aljihu ta yi ringin. Ya ciro ya duba sunan mai kiran, sai ya ga Shattima ne. Hello Shattima, Muhsin ya gida? Alhamdulillah, ya haƙuri. Gobe mu ma za mu shigo insha Allah. Allah ya kai mu. Kana kusa da Fatima ne? Eh, ka yi sa'a, yanzu nan nake shirin barin gidan Mama Fulani. Ai kullum ni a cikin sa'a nake. Gaskiya dai kam, tunda ka haɗu da wannan uwar surutun. Muhsin ya faɗa yana dariya, sannan ya juya ya shiga ciki yana labarta Shatima yadda Aliyu ya faɗa masa sun tsinci Fadime. Kai tsaye nufi sama, ya kwankwasa ƙofar ɗakin da Fadiman take ciki, sannan ya buɗe ya shiga. Sai ya same ta zaune hawa yana sako mata kamar wadda aka yi wa mutuwa. Mamaki ne ya rufe shi, sai ya sauke waya daga kunnensa yana kallanta.
Lafiya? Haɗe kukan kawai take, ba ta iya cewa komai. Hakan ya sa shi tunanin ko dai ta ƙara losing ɗin memory ɗinta ne. Yasmin, na ma bata amsa masa ba, domin ji take idan ma ta buɗe baki kuka ne kawai zai fito. Lafiya? Shatima ya tambaya daga cikin wayar. Sai Musin ya maida wayar kunnensa. Kuka take. Kuka, ba ta wayar. Musin ya ƙarasa inda take zaune ya miƙa mata wayar. Shatima zai magana da ke. Sai ta ƙi karɓa, sai hawaye kawai take tana fusgar numfashi da ƙarfi. Ba ta karɓa ba. Me aka yi mata? Ban sani ba. Kara mata waya a kunne. Musin ya yadda Shatima ya faɗa masa, ya kai wayar saitin kunnenta ya kara mata. Fatima, Shatima ya kira sunanta a hankali tare da fatan ta amsa mishi, amma sai ya ji shiru. Fatima, talk to me, faɗa min matsalarki. Ai duk kai ne, ka taɓa hannuna har sanyin ya cire, gashi nan na taɓa nashi ban ji sanyin ba. Bayan ta amayar masa da hakan, sai ta samu damar fashewa da wani irin kuka mai ƙarfi, wanda ya sa Mama Fulani da Aliyu da ke ƙasa suka ji muryarta. Rintsa ido Shatima ya kamar tana gabansa. Na shiga uku, ya faɗa, sannan ya yanke wayar, ya sake kira. Sai Musin ya ɗauka, wanda hakan ya daidai da shigowar Mama Fulani da kuma Aliyu, har ma da Ata saboda kukanta da suka ji. Ka hau online dan Allah, zan kira ka video call. Ok. Ya sauke waya yana kallon Mama Fulani da ke tambayar ba'asi. Wallahi ban sani ba. Ni ma dai na same ta ne kawai tana kuka. Mama Fulani ta shiga tambayar ta abin da aka yi mata, amma Fatima banda kuka babu abin da take. Aliyu dai na tsaye a jikin ƙofa yana ta kallanta. Ata kuma ta matsa kusa da ita ta taɓa ta. Lafiya? Me ya faru? Ko wani ne ya mutu? Nan ma bata iya amsawa ba, sai kuka kawai take sosai. Musin ya yi murmushi, domin shi a shiriri ta ya ɗauki kukan nata. Ganin ta ki cewa komai sai kukan kawai take. Kuna ganin wannan yarinyar kun san shagwababbiya ce fa. Mai iya mata sai Allah sai kuma Shattima. Dan yanzu ta gama masa masifa a waya. To, shi Shattiman da kansa? Cewar Mama Fulani da ɗan mamaki, domin ta san waye Shattima. Kar dai a yi na Ata da Aliyu. Ata ta yi dariya, Aliyu kuma ya juya ya fice yana ɗan murmushi kaɗan. Mama Fulani ma ta juya ta fice tana murmushi ita da Ata. Musin ko na kunna datarsa kiran Shattima na shigowa ta WhatsApp. Ya ɗaga sannan ya miƙa Fadime, sai ta ƙi karɓa. Ba ta karɓa ba. Kar fa ta fasa min iPhone. Za a siya maka wata, kai dai ka aje mata. Sai ya murmushi ya aje mata waya a saman hijabin da take sanye da shi, sannan ya juya ya fita. Kamar fitarsa Shatima yake jira, sai ya tura masa sako ta ɗaya wayar tasa. Kawo mata ruwa don Allah. Ya waro ido kamar Shatiman na gabansa. Dude? Ya faɗa, sannan ya sauka ƙasa ya nufi kicin. Ya ɗauko mata ruwa tare da kofi, ya dawo ɗakin ya aje mata. Har lokacin bata taɓa wayar ba, sai hawaye kawai take. Shi dai bai ce mata komai ba, ya fice abinsa yana ta dariyarta. Fatima, Shatima ya kira ta. Bata amsa ba, kuma bata kalli wayar ba. Hakan yasa bai samu damar ganin fuskarta da kyau ba. Haba Fatima na, ki amsa min mana. Baki san ni ma ina cikin damuwa ba? Amma na damu da taki damuwar fiye da tawa. Nan ma shiru. Baki gode wa Allah da ya dawo miki da idonki ba? Ki ce alhamdulillah, wani yana can ma yana neman idon bai samu ba. Magana sai ta sa ta ji kamar ya ƙara takalo mata wasin ne, sai kawai ta rushe da kuka. Wasin fa ya tafi ba zai dawo ba. Wayyo zuciyata. Ta faɗa da kyar tana kai hannunta ta dafe zuciyar. Da farko mamaki ya ina ta ga wasin ɗin. A ina kika gan shi? Ya zo yanzu ne ya min ban kwana, ya ce ba zan sake ganinsa ba. Da kyau, ai gara ki rabu da mai kama da aljanin nan ki huta. Ya faɗa a ransa. A fili kuma sai ya ce shi ya ce miki ba zai sake dawowa ba? Eh. Ta labarta masa abin da ya faru da kyar, sai wani sabon kukan ya taso mata. A yanzu kam sai ya ji kukanta ya fara damunsa. Ba damuwa ta gundura ba ko gajiya da kukan. A'a, damuwa na hawayen da take zubarwa kuma ta bashi tausayi sosai domin ya san yadda abin yake. Da a ce mutum ya barka, gara a ce mutuwa ye, hankalinka zai fi kwanciya kuma zuciyarka za ta fi samun salama. Ba ni da sa'a, dama babu wanda ya taɓa cewa yana so na, sai shi, kuma shi ma ya tafi. Sosai ya ji ransa ya ɓaci saboda damuwar da take ciki. Ta ɗaya ɓangaren kuma sai ya ji wasan ɗin ya bashi tausayi, domin rabuwa da abin da kake so abu ne mai wahala, balle Fadime, duk wanda ya shaƙu da ita ba zai so rabuwa da ita ba. Ba dan yana so ba ya ta sauraron kukanta, har ta yi wanda take jin ya samar mata da salama. Fatima, ki saurare ni ki ji. Ta kalli waya da idanuwanta da suka rine suka yi ja sosai saboda kuka. Farar fata idanunta har ta soma ja, kumatunta ko kamar an mare ta. Share hawayenki ki sha ruwa, zan faɗa miki wata magana. Sai ya sa'a ta saka hijabin ta share hawayenta, ta goge hancinta, sannan ta cire hijabin gaba ɗaya ta ajiye. Ta haɗa uban gumi kuwa, kamar babu AC a ɗakin. Jingine waya ta yadda za ta iya kallonsa.
Shi ma kuma zai iya ganin ta da kyau. Sannan ta buɗe ruwan ta zuba a kofi ta sha, ta aje, tana wani irin numfashi kamar ba ita ba. Ita kanta bata san ranar da ta yi kuka irin wannan ba. Kin san cewa babanki yana raye? Ta ɗaga mishi kai. Mamanki ma haka. Ta sake ɗaga mishi kai. Su kaɗai sun isa ki tana suke ji farin ciki, domin na tabbatar a yanzu suna can suna jiran dawowarki. Bayan su duk wani abin farin ciki da zaki samu a duniyan nan a bayan su yake. Lokuta da dama muna gina rayuwarmu ne tare da mutanen da ba lalle mu ƙare rayuwarmu da su ba. Wasu kan shigo rayuwarmu ne saboda su bar mana tarihi, su tafi ko mu tafi mu bar su. Sai dai abin da yake da muhimmanci mu tuna shine yadda muka rayu da su. Na san abin da kike ji, saboda na taɓa jin fiye da abin da kike ji a yanzu. Ke ɗaya kawai kika rasa, kuma ba mutuwa yi ba. Ni kuma fa, na rasa mata da yawa, ciki har da mai jida da ta rasu yau. Na rasa ‘ya'yana. Na kai matsayin da bana kallon mace na ji cewar ina santa, saboda halin da nake ciki. Ta ɗaya ɓangaren kuma ga mahaifina ba shi da lafiya. A haka na koya kaina yin murmushi a inda ya zama dole. Na koyi yin haƙuri kuma na yarda cewar wannan ƙaddara ta ce. Wani bai isa kuma ya canza min ita ba. Kalamansa ne suka soma yin tasiri a zuciyarta har ta sa hannunta ta soma share hawayenta. Wani lokacin rayuwa tana zuwa mutum kamar ya zaɓi kasancewar hakan. Wani lokacin kuma sai ta zo wa mutum kamar shi aka fi tsana a duniyan nan. Faɗa min, bayan rabuwa da wasan a yanzu kin taɓa shiga wata damuwa babba kamar haka? Ta yi shiru tana tunani, sai kuma ta girgiza masa kai alamar a'a. To ki gode wa Allah, jarabawar ki kaɗan ce. Idan kin yi haƙuri kuma sai Allah ya baki wanda ya fi wasan komai. Kin ji ko? Ta ɗaga masa kai kamar gaske. Sai ya murmushi, har cikin ransa yake jin daɗin yadda hankalinta ya fara kwanciya. To yi min murmushi, na aje miki wani abu babba. A maimakon ta yi dariya kamar yadda ya buƙata, sai kawai ta fashe da kuka mai ƙarfi. Wayyo Allah na Wasin! Shatima ya dafe kansa yana jin haushin Wasin ba gaira ba dalili. Sai dai har ga Allah baya son hawayen da Fadima take zubarwa saboda shi. Jinta yake a wani matsayi da ɓangare na zuciyarsa. Zainab. Kuka ta yi har na fitar hankali. Sai a yanzu ta gane ashe bakin ciki da kukan da ta yi a baya duk wasa ne, sai yanzu ne na gaske ya zo. Sai da ta yi kukan da take jin ta cancanci salama sannan ta saurara a kanta, ta miƙe tsaye tana kallon inda iya take kwance galala, tana faɗin sunayen mutanen da ta ci. Zainab ta tsaye tana ta kallonta, ta ma rasa abin da za ta yi. Idan ma ta ɗauke ta bata san ina za ta kai ta ba. Ta kasa yadda mutanen da suka yi mata inuwa, suka ba ta masauki a zuciyarsu da muhallinsu. A yau su suka yi mata wa'adin barin garin Yola gaba ɗayansa. Me yasa zan azabta akan laifin da ban san lokacin da aka aikata shi ba? Me yasa? Me yasa rayuwa za ta min haka? Ta tambayi kanta tana karewa ɗakin kallo kamar wani bakonta. Duk abin da take wa suna tsaye a bakin ƙofar ɗakin yana kallonta. Sai ta sake faɗuwa ƙasa tana shafa jikinta. Me yasa abubuwan da ban aikata ba za su shafe ni? Saboda baki zaɓi uwa ba, kuma baki zaɓi uba ba. Haka ma baki zaɓi halin da kike ciki a yanzu ba. Shin hakan bai isa ya karantar da ke cewar ba mu isa mu zaɓi yadda rayuwarmu za ta kasance ba, balle mutanen cikinta? A firgice ta jiyo ta kalle shi. Bambancin rayuwata da taki kaɗan ne, dukkanmu muna cikin wani hali. Yana magana hawa yana sako masa kamar ita. Ba za ka taɓa gane yadda nake ji ba. Na rasa komai, na rasa farin ciki. Rayuwar kunci ta buɗe min ƙofa. Ina son na mutu a yanzu, mutuwa kawai nake so. Ta ƙarasa cikin kuka tana kallon hannayenta. Sai ya ƙaraso cikin ɗakin kusa da ita yana kallon iya. Har yanzu kina da sauran farin ciki. Na tabbatar kina da wasu dangin da za su baki farin ciki a rayuwarki. Wataƙila nan kusa ki manta da komai. Ya saka hannunsa ya tare hawayen idanunsa. Zan tafi da ita, amma hakan ba zai hana ta mutuwa ba, domin an mata aike ne. Ke kuma a duk lokacin da kika shirya muna maraba da ke. Kenan mutuwa za ta yi? Shi kenan na rasa kowa? Ba zan iya rayuwa ni kaɗai ba. Ya saka hannayensa ya dafa kafaɗinta. Ba zan baki ki rayuwa ki kaɗai ba. Zan kasance tare da ke, kuma na miki alƙawarin farin ciki. Ya faɗa cike da ƙwarin gwiwa, saboda yana jin ta fi shi shiga mawuyacin hali. Sai kawai ta fashe da kuka tana kallon iya. Komi lalacewarta ina son ta, don Allah kar ku kashe ta. Ita kaɗai ta rage min a yanzu. Komai halin da ta shiga ina son ganin ta. Ba na son na rasa ta. Na rasa komai a yanzu. Sai Wasin yi mata masauki a faffaɗan ƙirjinsa, wanda hakan ya bata damar tausaya a kanta, ta fashe da sabon kuka, tana jin kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. Shi kuma ya limshe ido yana sauraron kukan nata da ke shiga har cikin ransa, yana jin kukan nata kamar Fadima da ya baro tana nata kukan. A lokacin da Ammi ta dawo gida da tunani kala-kala, da kuma mamaki da baƙin ciki a lokaci ɗaya na abin da ya faru da iya, sai ta tarar da masarautar da wani irin sabon lamari na rashin lafiyar Juri da kuma Hajiya Babba. Tufafin jikinta kawai ta canza ta shiga ɓangaren mai martaba, ta sanar masa abin da ake ciki, sannan ta fito ta nufi asibiti. Ko da ta isa ta samu Kausar da Karima a ɗakin.
Hajiya Babba kuma tana bacci sakamakon allurar baccin da aka yi mata, saboda yawan maganganun da take na abubuwan da ta aikata. Ami bata san komai akan ciwon ba, kuma wani bai labarta mata abubuwan da Hajiya Babba take ta faɗa ba. Sai dai ta yi mamakin ganin babu family ko ɗaya tun daga ɓangaren Hajiya Babban har ɓangaren mai martaba. Sai 'ya'yanta ne kawai, su ma kuma sai wani soke kai suke kamar ba sa son kallonta. Jakadiya ta ce Juriya ma bata da lafiya, ita ina aka kai ta? Kanta ne yake ciwo, ban san inda aka kai ta ba. Kausar ta amsa cike da damuwa. Daga haka Ami bata ƙara cewa komai ba, sai kallon Hajiya Babba take da baki ya juye gefe ɗaya. Anya babu hawan jini? Na ga shi ke sa haka. Kamun su amsa, Hajiya Babba ta fara motsawa, ta juya setin da Ami take zaune akan kujera. Ta daɗe tana murza idon sannan ta buɗe su ta sauke su akan Ami da ke zaune tana mata sannu. Take hankalin Kausa da Karima ya tashi, da sauri Karima ta nufi ƙofa tana faɗin, "Bari in kira likita." Cikin hanzari ta fice zuwa kiran likitan, dan so take sake mata allurar baccin har sai Ammi ta tafi. Ammi ta dawo gida cike da tunani kala-kala, domin babu abin da Hajiya Babba bata labarta mata na abin da ta aikata ba. A lokacin ne Ammi ta ƙara gasgata abin da Fadima ta faɗa. Shatima kaɗai ta labarta abin da ya faru, sai Jakadiya. Daga nan bata faɗa kowa ba, saboda bata so ta faɗa Baba Waziri a halin da yake ciki yanzu na alhinin mutuwar yarsa. Sai dai ta kwana da tunanin abin a ranta, tunanin sai ya zame mata biyu, ga na iya, ga na Hajiya Babba. Sai ta ji tausayin mai martaba ya ƙara kama ta, da kuma yaranta da ake son ganin bayansa saboda abin duniya da za a mutu a bari. Haka ta kwana a ɓangaren mai martaba tana ta tunani kala-kala a ranta. Sai da ta gama azkar ɗinta sannan ta dawo ɓangaren ta domin ta haɗa masa abin karyawa. Ko da ta shigo sai ta sami Shatima zaune a ɗakin yana ta latsa wayarsa. Ganin ta yasa ya ɗago yana miƙa mata gaisuwa. Sai ta amsa masa da murmushi tana ƙara jin son ɗanta a ranta. Lalle ta yarda idan baka yi cuta ba Allah ba zai bari a cutar da kai ba. Idan ma har an samu nasara, to kaɗan ne wanda za ta zo maka a jarabawa. Tun da sassafe haka, ko nan ka kwana? A'a, yanzu na iso. Kun tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Ta amsa tana murmushi, sai ta zauna tana kallon shi. Shatima, ka dage da addu'a. Na san kana yi, amma ka ƙara. Insha Allah, me ya faru? Komai ma ai ya faru. Lamarin nan na iya kaɗai abin mamaki ne, wanda na san ba don addu'a ba, da yau ba mu kai haka ba. Bayan nan lamarin Hajiya Babba ma abin mamaki ne. Me ya faru da ita? Sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta labarta masa abin da ya faru da kuma irin kalaman da Hajiya Babban take ta faɗa mata a lokacin da ta je ganinta. Hajiya Babba bata bani mamaki kamar Juri ba. Mahaifinta? Kuma ni ma ɗan uwanta ne. Wace irin zuciya ce wannan? Ya faɗa cikin tsananin mamaki mara misaltuwa. Ami da idan ta ya cika da kwalla ta ce, shi yasa ake son addu'a. Kana roƙon Allah ya baka zuri'a ta gari mai tausayinka da ƙaunarka, kuma wadda za ta amfani al'ummar musulmai, kuma annabi ya alfahari da ita. Allah sarki mai martaba. Bayan duk ɗawainiyar da ya ta yi da ita, shi ne take ganin ta kai matsayin da ya kamata a ce ta kawar da shi? Ai ko amana ba ta kama su yanzu ba, ba za su taɓa samun salama a cikin rayuwarsu ba. Ko da ko abin da suke buri ɗin ya kasance. Cewar Shatima yana jinjina lamarin da yake jinsa kamar ba gaske ba. A lokaci ɗaya kuma yana jin wani irin ƙaunar Fadima yana ƙara shiga ransa, domin dukkanin abubuwan da ta faɗa sun tabbata. Hakan na nufin ba ƙarya ta yi ba, kuma ta taimaki rayuwarsu a lokacin da 'yan uwansu na jini da kuma irin su iya suke ƙoƙarin ganin bayansu. Sai ya samu kansa da murmushi, duk da irin halin da yake ciki na mamaki da al'ajabin da Ammi ta faɗa masa. Murmushi kake? Ammi ta tambaya tana kallonsa da mamaki. Sai ya saurin kallonta, dan bai san yana murmushin a fili ba, a tunaninsa a cikin zuciyarsa yake. To, dama haka abin yake. Ita gaskiya ai dokin ƙarfe ce. Allah dai ya ƙara kare mu kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Abin da ka shuka kuma shine dai wanda zaka girba. Allah ya datar da mu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.